حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها أتوسل، ولكلهم قدر على وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضل.
Godiya baki ɗayanta ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda muke neman agajinsa da tanyansa, muke neman tsarinsa daga sharrun kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar da shi, babu wani da zai iya ɓatar da shi, wanda kuwa Allah ya ɓatar da shi, babu wani da zai iya shiryar da shi. Ina shaidawa babu abin bauta bisa ga cancanta sai shi, kuma Muhammadu ɗan Abdullahi, farin jakada, almakiyul ƙurashiyu sallallahu alaihi wasallam, ɗan aikensa ne. Salati da aminci su tabbata ga manzon tsira Muhammadu ɗan Abdullahi da iyalansa da matayensa da sahabbansa da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa. Bayan haka, ya ku bayin Allah masu girma, na muku wasici da ni kaina mu ji tsoron Allah, mu yi masa ɗa'a a cikin umarni da hani. Ya ku bayin Allah, ku sani babu wani haƙƙi da yake kan ɗan adam, babu wani haƙƙi da yake da girma a kan ɗan adam bayan haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala da manzansa kamar haƙƙin iyayensa, kamar haƙƙin mahaifiyarsa. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa: wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Allah ya hukunta, ya wajabta cewa alla ta'budu, kada ku bauta wa wani kowaye, illa iyahu, sai shi kadai Allah subhanahu wa ta'ala. Bautar kuma kar ku yi ta bisa koyarwar kowa kowaye sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Yana rufe baki Allah sai ya ce: wa bil walidaini ihsana. Iyayenka kuma uwa da uba a kyautata musu. Allah yana ambatar haƙƙinsa wanda yake tattare da haƙƙin manzon Allah, sai ya biyo kuma da haƙƙin iyaye, a kyautata musu. Allah ice: in ma ya bulughanna indakal kibara ahaduhuma, idan ɗayan iyayenka ya girma ya tsufa kuna tare, ice aw kilahuma, ko kuma su biyun, fala taqul lahuma uffin. Idan suna ma wani abu na shirman tsufa, ko suna ɗora ma nauyi, ko suna ma kaza, Allah ice kada ka ce da su ko da kash ko kai, kar ka ce da su uf, kash. Allah ice haramun ne. Wala tanharhuma, kar ka daka musu tsawa, wa qul lahuma qawlan karima. Allah ice duk sanda za ka yi musu magana, ka yi musu magana ta girmamawa cikin ƙanƙan da kai da martaba su da ba da haƙƙinsu a gare su, in ji shi subhanahu wa ta'ala. Ya ku bayin Allah masu tsarki masu girma, ku sani cewa ita uwa ita ake gabatarwa kuma a cikin wannan haƙƙi akan wato ainihin mahaifi a cikin yin ɗa'a, a cikin kyautata alaƙa, ana gabatar da uwa akan uba. Ya ku bayin Allah masu girma, ku sani cewa uwa tana da haƙƙi mai girma akan wato ainihin ɗanta ko ‘ya'yanta, saboda shari'a ta ba ta wannan haƙƙi ɗin. Shari'a ta nusar da mu zuwa ga sauke haƙƙin uwa, wataƙila saboda rauni da take tattare da shi, wataƙila saboda ita ce ta ɗauki cikinka, wataƙila saboda ita ce ta haife ka, wataƙila saboda ita ce ta shayar da kai, wataƙila saboda ita ce take nuna ma soyayya fiye da kowa. Allah ice: hamalatuhu ummuhu kurhan, ta ɗauki cikinsa uwarsa kurhan ay da'fan, tana ɗaukan ciki. Mace in ta ɗauki ciki sai ta fara laulayi, kaga cututtuka suna damunta, ka ganta cikin rauni, ba kowane abinci take iya ci ba, ba kowane ƙanshi take iya shinshina ba, ba kowace irin kwanciya take iya yi ba. Hamalatuhu ummuhu kurhan wa wada'atuhu kurhan, haka ta haife shi, ta ɗau cikin, ta yi rainon cikin, ta ciwon naƙuda, ta haife shi.
Shi duk a cikin rauni da wahala. Haka Allah ice wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara. Allah maɗaukakin sarki ice da ɗaukan cikin da ta yi da haihuwarsa da rainansa, alal aƙalla sai da ta yi wata 30 a cikin wannan wahala da ɗawainiya. Ta ci kashinka, ta ci fitsarinka, tana kwance tare da kai a gefenka, sai dai ta farka ta ganta dama-dama a cikin kashinka, ta ganta dama-dama a cikin fitsarinka. Duk inda ta kai da tsafta, wata ran ba ta lura ba sai kashinka ya shiga cikin abincinta ko abin shanta ta sha. Allah ya saka wa uwa da alkhairi. Imam Ibn Kathir a ƙarƙashin wannan aya ice hamalatuhu ummuhu kurhan, abinda ake nufi ai ta gamu da wahalhalu lokacin da sababin ɗaukan cikinsa, ta gamu da wato ainihin kunci saboda ɗaukan cikinsa, haka kuma har ma haihuwarsa. Wa wada'atuhu kurhan, haka kuma shi ma ta zo ta yi naƙudarsa ta haife shi cikin rauni da wahala, in ji Imamu Ibn Kathir. Uwa ce fa, ya ku bayin Allah masu girma, wadda Allah Ar-Rahmanu ya yi wasici da kyautata mata, a yi mata da'a. Uwa ce, ya ku bayin Allah masu girma, wanda aljannan mu take ƙarƙashin ƙafarta. Uwa ce, ya ku bayin Allah masu girma, wanda yi mata da'a abin alfaharin mazaje ne, shine mafi falala wato ainihin ɗabi'a da mutum zai nuna. Nawa nawa ne uwarka ta yi baƙin ciki saboda kai farin ciki? Nawa nawa ne uwarka ta kwana da yunwa saboda kai ka ƙoshi? Nawa nawa ne ta yi kuka saboda kai kai dariya? Nawa nawa ne ta kwana ba ta yi bacci ba saboda kai kai bacci? Imamu Muslim ya yi ruwayar hadisi ta hanyar Umar bin Al-Khattab. Umar bin Al-Khattab yake cewa wani lokaci an kawo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayi, wato ainihin fursunonin yaƙi. An dawo daga yaƙi, kawai sai ga wata mata tana ta nema neme, tana neman wani abu. Kawai can sai aka ga ashe ɗanta take nema. Tana ganin wannan ɗa ta kansa cikin shauƙi irin na uwa, cikin jinƙai irin na uwa, ta ɗauke shi ta rungume shi. Ba tunanin wato ainihin tsintar kanta ta a cikin fursunonin yaƙi ba wannan ya dame ta ba, lafiyar ɗanta take nema, rayuwar ɗanta take ƙoƙarin kulawa da shi. Tana zuwa ta ɗauki wannan yaro ta rungume shi, ta ba shi nono isha. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya so ya yi wa mutane wa'azi, ya ce da sahabbansa, a ganinku wannan mata za ta iya ɗaukan wannan ɗana ta jefa shi cikin wuta? Suka ce ba zai yiwu ba ya manzan Allah, matuƙar tana da iko ta ƙi ta jefa shi cikin wuta, ba za ta jefa shi ba.
Annabi ya ce, to kun ga duk yanda take jin ƙan ɗan nan nata, Allah ya fi uwa jin ƙan, yanda Allah yake jin ƙan bayansa ya fi yanda wannan uwar take jin ƙan ɗanta.
Lokacin da Annabi zai buga misali na jin ƙan Allah ga bayi da jin ƙan uwa ga 'ya'yanta ya buga misali, saboda yanda take tausayin ɗanta, take rainansa. Idan kuka karanta hadisu Rabbil Gulam, za ku tarar lokacin da Ashabul Ukhdud suka hura wuta suna tura mutane suna ƙone su da ransu, wata mata ta zo za ta shiga wutan, ba abin da ya sa ta ci birki sai tunanin ɗan da ike bayanta. Sai da ɗan ice da ita, mu shiga ya uwata cikin wutan nan, akan gaskiya muke, ina cikin yara da suka yi magana suna zanin goyo. Ya ku bayin Allah masu girma, uwa ce fa, uwa ce, ya ku bayin Allah masu girma, halittan nan wadda take da rauni, wadda take bayarwa ba ta buƙatar a biya ta, wadda take baza alkhairinta ga 'ya'yanta ba ta neman su gode mata. Uwa ce, ya ku bayin Allah, wadda ta ɗauki cikinka, wato ainihin wahala cikin wahala, rauni cikin rauni, mataki cikin mataki. Imamul Bagawi ike cewa ƙarƙashin wannan aya, hamalatuhu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amain. Ice a wannan Abdullahi dan Abbas yana cewa shiddatan ba'da shidda.
Tsanani bayan tsanani haka ta ringa rainon cikinka. Imamu Dhahak ice da'afan ala da'afin, rauni bayan rauni, kullun raunin ta ƙaruwa ike tana rainon cikinka. Imamu Mujahid ya ce mashaqqatan ala mashaqqa, kunci cikin kunci. Imamu Az-Zajjaj ya ce almar'atu idza hamalat, ita fa mace idan ta ɗauki cikin ɗanta, tawala alaiha dha'f wal mashaqqa, rauni da kuncin rayuwa gaba ɗaya sai ya zo ya lulluɓe ta. Wa yuqalu alhamlu dha'fun, aka ce kai ɗaukan ciki fa rauni ne, wa talqu dha'fun, haihuwa ma naƙuda ma rauni ne, wal wada'u dha'fun, haihuwar ma kuma rauni ce. Lokacin da mace ta samu ciki, kullum wannan cikin zai iya kashe ta. Ya ku bayin Allah masu girma, ita faɗin uwa ce, uwa ce wanda abincin ka shine nonanta, gidan ka shine cinyarta, abin hawan ka shine hannunta. Ya kai ɗan uwa, ka sani hotonka shine mafi kyawun abin da uwarka take gani. Ta ganka kafi mata wata daren 14 kyawu, ta ji wato ainihin motsinka da gwalantinka, ta ji kana shure-shure cikin lafiya. Wannan ya fi mata kuka na daɗaɗan tsuntsaye, ya fi mata duk daɗin wani kiɗa da waƙa. Ya ku bayin Allah masu girma, uwa ce fa wadda ƙanshinka ta shanshane ka ya fi mata komai daɗi. Ya ku bayin Allah masu girma, uwa ce wadda take da zuciya mai taushi ga 'ya'yanta, mai harshe mai tausasawa, wadda hannunta ike bayarwa. Rayuwa tare da uwa ita ce rayuwa. Nisantar uwa, a ce yanzu baka kusa da uwarka, wannan shine taɓewa mafi ƙarshen taɓewa a rayuwar duniya. Uwa ce, ya ku bayin Allah masu girma, madalla da wanda wato ainihin ya kiyaye haƙƙin uwarsa a kansa, madalla da wanda ya tausasa wa mahaifiyarsa, wanda ya kwaɗayin yi mata hidima duk lokacin da ya tsinci kansa a safiya da maraice. Madalla da wanda yake wa mahaifiyarsa hidima, yake gamuwa da ita cikin farin ciki, yake nuna wato ainihin yake murmushi a fuskarta. Madalla da shi wanda safiya da maraice yana cikin hidimar mahaifiyarsa. Madalla da wanda ya sani ya fahimci matsayin mahaifiyarsa, ya fifita ta akan duk wanda ba ita ba, kowaye shi, ko da matarsa ce da yake jin daɗi da ita. Don mun tsinci kanmu a zamani da mutane sun fi girmama matan da suke jima'i da su fiye da matan da suka tsuguna suka haife su. Saboda yana jima'i da ita ya fi santa, ya fi mutunta ta, ya fi girmama ta fiye da uwar da ta haife shi. Ya ku bayin Allah masu girma, wanda yake neman sakamako mai girma a wajen Allah, to ya sani uwa fa wata ƙofa ce ta shiga aljanna buɗaɗɗiya wadda ba a rufe ta sai sanda ta mutu. Ya ku bayin Allah masu girma, wanda bai ribaci rayuwa da mahaifiyarsa ba, wannan ya cutar da kansa, ya tauye wa kansa alkhairi mai girma. Uwa ce, ya ku bayin Allah masu girma, ita ce wadda ake nuna ɗa'a a gare ta da mutuntawa da girmamawa. Ya ku bayin Allah masu girma, idan kana son ka ga sadaukarwa ƙololuwa wadda babu irinta, ka kalli sadaukarwar uwa ga 'ya'yanta. Ya ku bayin Allah masu girma, ku girmama iyayenku, ku ji tausayin iyayenku, ku wato ainihin sauƙi haƙƙin iyayenku a kanku. Ku sani cewa, ya ku bayin Allah masu girma, babu wani da aka nemi ka kyautata masa sama da mahaifiyarka. Imamul Bukhari da Muslim sun yi ruwayar hadisi ta hanyar Sayyidina Abu Huraira, ike cewa ja'a rajulun ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ice da manzon Allah: "Man ahaqqun nasi bi husni sahabati ya Rasulallah? Wane ne mafi girman haƙƙin na kyautata alaƙata da shi? Waye ya fi girman haƙƙin cikin na kyautata masa, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?" Ƙala: "Ummuk." Sai annabi ya ce: "Mahaifiyarka." Ƙala: "Thumma man?"
Sai ya ƙara ce da manzon Allah, sai kuma wa? Na ji wannan. Ƙala thumma ummuk. Sai ya ƙara cewa sai kuma mahaifiyarka. Sai ya ƙara cewa, na ji tana da matsayi biyu kenan. Ƙala thumma man? Sannan kuma wa ya manzan Allah? Ƙala thumma ummuk. Sannan mahaifiyarka. Ice na ji uku kenan. Ƙala thumma man? Ya ƙara cewa sai kuma wa? Ƙala thumma abuk. Sannan kuma babanka, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai da ya bata mataki uku, sannan sai ya ba wa uba ɗaya. Ya ku bayin Allah masu girma, mu ji tsoron Allah, mu mutunta Allah, mu mutunta manzan Allah. Mu kalli wannan hadisi, ina kyautatawa ga wanda ya gabatar da matarsa, ya fifita matarsa a cikin ciyarwa akan mahaifiyarsa. Yanzu wanda ya fifita, ya gabatar da, ya fifita ya ciyar da matarsa lomar abinci, ya bar uwarsa da yunwa, wannan ya kyautata uwarsa? Ina kyautata alaƙar da manzon Allah ya faɗa? Imamu Tirmidhi ya yi ruwayar hadisi ta hanyar Abdullahi bin Umar, Allah ya ƙara yarda da shi, ya ce wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce inni asabtu zamban azima. Ice ya Rasulallahi, na aikata zunubi mai girma, fa halli min tauba? Ya manzan Allah, ya zan yi na tuba? Qala hallaka min ummin? Annabi ya ce kana da uwa? Qala la. Sai ya ce ba ni da uwa ya manzan Allah, ta mutu. Qala hallaka min khala? Sai annabi ya ce to kana da ‘yar uwar uwa? Ƙala na'am. Sai ya ce ina da ‘yar uwar uwa ya manzan Allah. Sai annabi ya ce fa birraha, to ka je ka yi mata ɗa'a, ka girmama ta, ka kyautata mata, Allah zai shafe ma wannan zunubi. ‘Yar uwar uwa, ya kuma in uwar ce? Ya ku bayan Allah masu girma, uwa ce, wanda yake neman gafarar zunubi a gurin Allah, wanda yake neman Allah ya ɓoye kusakuransa, ya je ya kyautata wa mahaifiyarsa. Imamu Ahmad ya yi ruwayar hadisi ta hanyar Mu'awiya bin Jahima, ja'a ila Rasulillah. Wannan bawan Allah izo gurin manzon Allah, faƙala, ya ce ya Rasulallah, ya ce ya manzon Allah, arattu ghazwa, ina so in fita yaƙi tare da kai. A wata ruwayar ya zo wa annabi ta da hagunsa ya ba shi amsa, ya zo ta dama, ya zo ta baya, izo ta gaba, annabi yana maimaita mar amsa guda ɗaya wadda za mu ji a cikin hadisi. Ya ce ina so ne in fita jihadi tare da kai, astashiruka, ina neman shawararka. Faƙala hallaka min um? Annabi ya ce kana da uwa a raye? Ƙala na'am, ice ina da uwa a raye. Ƙala, annabi ya ce ilzamha, ka je ka lazamci mahaifiyarka, fa innal jannata inda rijliha, aljannaka tana diga-digan uwarka, ka je ka lazamce ta, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wata ruwayar, a wani lafazin, lafazin Imamu Abu Dawud, ice irji fa barraha, koma gida kai wa uwarka da'a, ya ishe ka, ba sai ka je jihadi fi sabilillah ba. A wata ruwayar caye ina so in je jihadi fi sabilillah. Annabi ya ce irje fa barraha, tafi ka je gurin uwarka ka yi mata da'a. A ruwayar Imamu Abu Dawud ya ce wai hak, annabi ya ce kai canka, bar wannan magana ta zuwa jihadi, ilzam rijlaha, ka je ka lazumci kafar mahaifiyarka, fa sammal janna, a nan gurin aljanna take, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ina da'a ga mahaifiya ga wanda zai fifita matarsa akan uwarsa lokacin da uwar tasa take matuƙar buƙatarsa, lokacin da yake da abincin mutum ɗaya tal, ga uwarsa a gabansa, ga matarsa a gabansa. Irin wannan lalataccen mutumin ya ɗauki abinci uwarsa tana gani ya miƙa wa matarsa ta ci, saboda yana jima'i da ita. Ina kyautatawa a cikin nan?
A ina irin wannan mutumin ya aje faɗin Allah Maɗaukakin Sarki a cikin Suratul Isra, "Wakhfid lahuma janaha dhulli minar rahma"? Allah ice ka sauke musu fuka-fukai na jin ƙai, iyayenka ka ji kansu, ka tausasa musu. Abin mamaki, kaga ana yaɗawa a social media, wai idan ka tsinci kanka kana da abincin mutum ɗaya tal, ga uwarka ga matarka,
wai zaujuka ahaqqu bih, wai matarka ita tafi cancanta ka bawa wannan abincin, ka bar uwarka da yunwa.
Ka halatto wani hoton wannan abin a zuciyarka: ga uwarka cikin yunwa, matarka cikin yunwa, ƙaddara watakila a cikin daji kuke, abincin mutum ɗaya ne, ko matarka ta ci ko uwarka ta ci.
Sai suka ce wai ka ɗauka ka ba wa matarka, ka ƙyale uwarka ta mutu da yunwa. Ita kuma matar da take mahaukaciya, in ta ji irin wannan fatawar da wannan ra'ayin na malamai, wasu daga cikin malamai, sai ta ji daɗi.
Ita kuma daɗin duniya rawar 'yan mata ce, na gaba ne yake komawa baya. Idan yau ke ce mata, ana cewa ke kika fi cancanta mijinki ya ciyar ya bar uwarsa, gobe ke ce uwa,
za a ce da ɗanki matarsa ya fi cancanta ya ciyar a kanki. Ya ku bayin Allah masu girma, ku sani cikakkiyar kyautatawa, cikakkiyar kyautatawa ita ce kyautatawa uwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin Uwaisul Ƙarni, ike cewa in dai ya roƙi Allah, Uwaisul Ƙarni, Allah yana amsawa. Menene daga cikin siffofin Uwaisul Ƙarni? Shine yana matuƙar yi wa mahaifiyarsa ɗa'a. Waɗanda suke irin wannan maganar suna hujja ne da wasu hadisai guda biyu, ɗaya a wajen Imam Muslim, ɗaya kuma a wajen Imam Abu Dawud. Mu je cikin hadisan mu ga akwai abin da suke faɗa a cikin hadisin. Imamu Muslim ya yi ruwayar hadisi ta hanyar Jabir. Jabir bin Abdullah ya ce, "A'taqa rajulun min Bani Uzra abdan lahu." Wani mutum ne a Banu Uzra ya ‘yanta wani bawansa an duburin, ‘yancin bayan ya mutu. Yana da bawa, ice, "Bawa na wane, in na mutu na ‘yanta ka." Fa balagha zalika Rasulallah. Kawai sai labari ya riske manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faƙala, sai annabi ya ce, tsira da aminci su tabbata a gare shi, ya kirawo wannan mutumi, ya ce da shi, "Kana da wani bawan ba shi ba? Alaka malun ghairu? Kana da wata dukiyar banda wannan bawa?" Faƙala la. Sai ce, "A'a, dukiya ta kenan ya manzan Allah, shi kadai." Faƙala man yashtarihi minni? Kawai sai annabi ya sa wannan bawan a kasuwa, sai ya sai da bawa. Fashtarahu Nu'aym bin Abdullahi al-Adawi. Nu'aym bin Abdullahi al-Adawi ya sai wannan bawan bi 800 dirham, da dirhami 800, kuma ya kawo wa annabi kuɗi. Sai annabi ya kira mai bawa, fadafa'aha ilaihi, ya bashi wannan kuɗi. Thumma qala, sannan ya ce da shi, "Ibda bi nafsika, idan za ka yi sadaka ka fara yi wa kanka, in za ka ciyar ka fara ciyar da kanka. Fatasaddaq alaiha, fatasaddaq alaiha, kai wa kanka sadaka tukun. Fa in fadala shay'un, idan wani abu ya saura, fali ahlika, to sai kuma ka ciyar da iyalanka. Fa in fadala an ahlika, idan yayi saura, shay'un, wani abu, to falizi qarabatik, to sai ka ba wa makusantanka. Fa in fadala an zi qarabatika, idan kuma yayi saura daga bayan ka ba ‘yan uwa makusantanka, shay'un, wani abu, to fa haka za wa haka za, haka za ka bi kai ta yi.
Yanzu a cikin wannan hadisin, menene dalilin da ya nuna idan kana da abincin mutum ɗaya, ga mahaifiyarka ga matarka, sai ka ba wa mahaifiyarka ka matarka, ka hana mahaifiyarka? Me ya nuna haka an?
Gaba ɗaya hadisin ba ma akan maudu'in yake magana ba. Maudu'in hadisin shine irin abin da Annabi ya gaya wa Sa'ad a Hajjatul Wada, da ya je bai da lafiya, ya je duba shi. Sa'ad ice, "Ya ɗaya ce da ni mace, ya manzan Allah, ina so na yi sadakar adadi kaza na dukiyata." Annabi ya ce ya yi yawa, kaza ya yi yawa, har ya zo ice 1/3 ya yi, ya Rasulallah. Annabi ya ce 1/3, 1/3 ma yana da yawa.
Sai Annabi ya ce da shi, "Innaka an tadhara warathataka," kai ɗin ka mutu ka bar magadanka agniya a suna cikin wadata, khairun min an tadharahum alatan yatakaffafuna nas,
shi yafi alkhairi fiye da ka bar su cikin talauci suna roƙon mutane.
Wannan shine maudu'in hadisin.
Dukiyarka kenan baka da komai, ka salwantar da ita, ga ka kana da magada.
Annabi ya ce a'a, a siyar da bawan, a dawo mar da kuɗinsa. To me maganar ciyarwa a nan gurin? Kuma ciyarwar ma har a zo ana wani kwatanta uwa da mata, wai in ana da abincin mutum ɗaya a ba mata, a bar uwa da shi. Ɗaya hadisin da suke makalewa ita ce ruwayar sai Abu Dawud ta hanyar Sayyidina Abu Huraira, ice Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni a yi sadaka. Annabi ya yi wa'azi, ya kira mutane da ai sadaka, ai sadaka. Faƙala rajulun, sai wani mutum ya tashi ce, "Ya Rasulallah, ya manzan Allah, indi dinar, ina da dinari, ya manzan Allah." Faƙala, "Tasaddaq bihi ala nafsika." Sai Annabi ya ce, "Kai wa kanka sadaka, ka je ka kula da kanka da shi, ka ci abinci, kai kaza da shi.
Ƙala indi akhar, sai ya ƙara cewa, "Ya manzan Allah, ina da wani."
Ƙala, sai Annabi ya ce, "Tasaddaq bihi ala waladika," kai sadaka da shi akan ɗanka, ka ciyar da ɗanka da shi.
Ƙala indi akhar, sai ya ƙara cewa, "Manzan Allah, ina da wani."
Ƙala, "Tasaddaq bihi ala zaujatika," sai ce, "To ka ciyar da matarka da shi." Au ala zaujika, ko kuma caye zaujika, duk abu ɗaya.
Ƙala indi akhar, i ƙara ce da manzan Allah, "Ina da wani."
Sai ce, "Tasaddaq bihi ala khadimika," ka ciyar da bawanka mai ma hidima da shi, yaron gidanka, ciyar da shi.
Ƙala indi akhar, ice, "Ina da wani, ya manzan Allah."
Ƙala, "Anta absar," kai ka san yanda za ka yi da shi, in ji manzan Allah. Sai suka ce, to kaga an ce ya ciyar da kansa, dinari na ɗaya. Na biyu an ce ya ciyar da ɗansa, dinari na uku sai aka ce ya ciyar da matarsa. Kaga kenan daga kansa sai ɗansa sai matarsa. To saboda haka idan yana da dinari ɗaya, ga matarsa ga uwarsa, to matarsa zai ciyar, ba zai ciyar da uwarsa ba. Kwata-kwata ba maganar da hadisin yake baki. In kuma aka ce haka hadisin yake nufi, to sai mu ce ai Annabi caye ya ciyar da kansa, sannan sai ya ce ɗansa, sannan sai ya ce matarsa, sannan sai ya ce almajirin gidansa, yaron gidansa. To kenan yanzu kana so ka gaya min idan ga uwarsa ga almajirin gidansa, abincin mutum ɗaya ne da shi, ga uwarsa ga almajirin gidansa, wato almajirin gidansa zai ciyar, tunda ba a ambaci uwarsa kafin almajirin gidansa ba. Ai ba a ambaci uwarsa kafin almajirin gidansa ba.
Kwata-kwata hadisin ba magana yake yi akan wane ne za a gabatar a ciyarwa tsakanin iyaye da mata ba. Shi yasa kwata-kwata a hadisin ma Annabi bai ma ambaci uwa ba, bai ambaci uba ba. Kenan kwata-kwata ma mutum ba iyayenka ma kenan koda suna cikin buƙata, kana da wadata, kenan ba su da wani haƙƙin wajibi a kanka na ka ciyar da su, tunda Annabi bai ce, bai ambace su ba. Cewa yayi
Kanka, bayan kanka ɗanka, bayan ɗanka matarka, bayan matarka a ciki kuma sai ya ce almajirin gidanka. A ƙara tambayarsa sai ya ce kai ka sani, kai ka sani kuma ba zai zama wajibi ba. Idan iyaye suna cikin kai ka sani, kenan ba wajibi ba ne ba. Babarka tana jin yunwa, za ka ce, "A umma, ni ba zan baki ba," kuma ba kai wa Allah laifi ba. Babanka ma ka ce, "A ni ba zan baka ba," ba kai wa Allah laifi ba, tunda hadisin ba a ambace shi ba. Kina hadisin dai ba abin da yake magana ba ke. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi maganar ma wai ga wanda za a gabatar ba, bai ma yi maganar iyaye ba a cikin hadisin. Ya ku bayin Allah masu girma, ku sani yi wa uwa da'a abin alfaharin mazaje ne, kuma ita ce siffa mafi girma ta maɗaukaka mutane mazajen gaske. Ya ku bayin Allah masu girma, kai ba haka ba ma, ɗabi'a ce ta annabawa da manzanni. Mu je mu tsaya a wajen Annabi Yahya, za mu ga yana ce Allah yana cewa wa barran biwalidayhi wa lam yakun jabbaran asiya. Annabi Yahya mai da'a ne ga iyayensa, ba baya jabaruti da wato ainihin tsaurin kai da saba wa iyaye. Ga Annabi Isa yana bayani a zanin goyo, ice wa barran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya, kuma ni din mai da'a ne ga mahaifiyata, Allah bai sanya ni mutumin banza ba. A wani waje Allah ya ce wa wasainal insana biwalidayhi hamalatuhu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amain. Allah ya ce anishkur li, ka gode min ya kai bawana. Sai ya ce wali walidayka ilayyal masir. Haka kuma iyayenka su ma ka kyautata musu, ka yi musu addu'a, ka yi musu kaza, gare ni ne za ka dawo, in ji Allah. Madalla ga wanda ya kyautata wa mahaifiyarsa, madalla ga wanda ya ɗauki nauyin iyayensa sun girma, madalla ga wanda ya zage dantse wajen yi musu hidima. Ma ya kai mai ɗa'a ga iyaye, ya kai mai kyautata wa mahaifiya, lokacin da kake wannan aiki ka tuna aikin Allah kake, ka tuna Allah yana cewa wakhfid lahuma janaha dhulli min rahma, ka kyautasa wa iyaye. Allah muke roƙo isa mu cikin masu tausasa wa iyayensu. Allah kar ka samu mu fifita matayenmu akan iyayenmu. Allah ka samu mu sauke nauyin iyayenmu. Allah ka samu gamu da kai muna yi wa iyayenmu ta'a. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.